نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake haɗuwa a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 144 ne kuka ce ko? 144 insha Allah ta'ala. Idan ba manta ba, muna cikin babu haddi zani, babin da yake bayani game da haddi na mutumin da ya zina. Za mu tashi ka hadisi na biyar, hadisin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. A yau insha Allah ta'ala hota yana da dare 26 ne ko da bakwai? Watan Safar na da dare 26, hijira na da shekara 1446, daidai da 29 ga watan 8 miladiya 2024. Malice an Umara ibn al-Khattab radiyallahu an, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Umar dan Khattab, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu khataba, wata rana Umar yayi huɗuba. Faƙala, sai ya ce wa mutane: inna Allah ba'atha Muhammadan bil haqqi, lalle Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bil haqqi, da gaskiya, wa anzala alaihi alkitaba, kuma Allah ya saukar mai da littafi na Alqur'ani. Fakana, sai ya kasance, fi ma anzala Allahu alaihi, yana daga cikin ababen da Allah ya saukar ma Annabi alaihi salatu wassalam, ayatul rajmi, aya wadda ke bayanin jihar mutumin da ya yi zina bayan ya taɓa aure. Idan ba manta, mun yi bayani game da annasikh wal mansukh, shahi ayoyi da kuma nau'ukansu. Muka ce daga ciki akwai nau'in a sauke, a shahi karatun aya amma hukuncin a tabbatar da shi. To ayatul rajmi tana daga cikin waɗanda an shahe lafazin karatun ayar, babu shi a Ƙur'ani, amma hukuncin yana nan. Umar ya ce faqara'naha, mun karanta wannan aya ɗin, wa wa'ainaha, kuma mun kiyaye ta, wato mun hardace ta, wa aqalnaha, kuma mun hankalce ta, mun fahimce ta. Farajama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya rajumu. A zamanin shi, lokacin da aka samu waɗansu sun yi zina bayan sun yi aure, sai ya jehe su. Wa rajamna ba'dahu, haka mu sahabbai, in ji Umar bin Al-Khattab, bayan Annabi alaihi salatu wassalam khalifofin shi sun yi jiwar waɗanda suka yi zina bayan sun yi aure. Umar ya ce fa akhsha in tala bin nasi zamanun, ina jin tsoro idan zamani ya tsawo da mutane, an ya ƙula ƙa'ilun, a wayi gari wani mai cewa ya ce ma na jidun rajma fi kitabillah, ya ce a su dai a yanzu ba sa ganin dokar rajimu a rubuce, don haka ba za su yi aiki da ita ba. Fayudillu bi tarki faridatin anzalaha Allah, fayudillu, sai su bata ko kuma su batar da mutane, bi tarki faridatin, ta hanyar barin wata farilla, anzalaha Allahu, wadda Allah ya saukar da ita. Wa innar rajma haqqun fi kitabillah, lalle rajum haƙƙi ne da ya tabbata a littafin Allah, ala man zana, akan duk mutumin da ya zina, idza ahsana, idan dai ya taba aure, minar rijal, daga cikin maza ne, wan nisa'i, ko kuma cikin mata, daga cikin maza da mata. Idza qamatil bayyinatu, in dai shaidu sun tabbata.
Aw kana habalu, ko kuma ciki ya bayyana ga mace, aw al-i'tirafu, ko mazinacin ya tabbatar da cewa yayi zinar. Malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan hadisi ne. Daga cikin ababen da wannan hadisi ke tabbatarwa akwai dokar rajumu, sannan kuma yana ƙara tabbatar da cewa Umar yana daga cikin mutanen da Allah madawakin sarki yakan sanya shi ya zamanto yana dacewa da ababe na hukunce-hukunce, ko kuma a babin ra'ayi ya dace da ra'ayi mai kyau. Kuma yana daga cikin mutanen da Allah ke kimtsa musu hasashe mai kyau ko kuma firasa. Umar bin Khattab kamar yana ji a ran shi cewa kar a zo wani lokaci ko ya zo wani ya zo ya ce zai inkarin rajumu, wanda kuma kaga wannan yanzu ya zo ya tabbata. Daga cikin masu inkarin rajumu a yau akwai wayanda suke kiran kansu 'yan ƙur'ani zalla, wal qur'anu minhum bari, duk da cewa suna nesa da alƙur'ani, kaga ba su yadda da rajumu. Haka za ka samu 'yan aklaniya ko 'yan hadatha da makamantansu daga cikin mulhidai, za ka ga su ma suna inkarin cewa babu rajumu, ba su yadda da shi ba. Sannan Umar ibn Khattab ya yi bayanin wane ne rajumu yake hawan shi, shine mutumin da ya aure, namiji ne ko mace. Sannan sai ga hanyoyi guda uku wanda da su zina ke tabbata. Hanya ta farko albayyina, a samu shaidu. Wallazina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Idan mutum yayi zina, to kamin a tabbatar da zina akan shi ana buƙatar shaidu guda huɗu, wanda shaidun guda huɗu duka za su zo su tabbatar da cewa sun ga zinar gani na haƙiƙa wanda babu shubha ko shakku a kai. Hanya ta biyu shine ciki ya bayyana, ciki ya bayyana, aw al-i'tiraf, ko mutumin da kanshi ya tabbatar da cewa yayi zina. Idan an samu ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda uku, to babu ko shakku wannan za a tsayar mai da hukuncin zina. In rajumu ne za a tsayar mai da rajumu, in kun bai taɓa aure ba za a tsayar mai da haddi wanda yake na bulala 100. Wa an Abi Hurairah radiyallahu an, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abu Hurairah yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza zanat amatu ahadikum, idan ku yangar ɗayan ku ta yi zina, fatabayyana zinaha, kuma zinarta ta bayyana, ta tabbata ba shubuha, falyajlidha alhadda, to ya zane ta zanewa ta tsayar da haddi. Kaga na an bashi damar ya tsayar maku yangar shi da haddi. To bayan haka kuma wala yutharrib alaiha, kada ya rinka zarginta yana cin mutuncinta bayan ya tsayar mata da haddi. Summa in zanat, sannan in ta sake yin zina a karo na biyu, falyajlidha al-hadda, ya zane ta ya tsayar mata da haddi. Me haddin ku yanga? Bulala nawa? A bulala 50. Yawwa, fa alaihinna nisfu ma ala al-muhsanati min al-azab. Da haka za a yi mata bulala 50. Yace wala yusarrib alaiha, in ya sake tsayar mata da haddin kuma kada ya rinka kushe ta ya ci mutuncinta. Thumma in zanat thalitha, idan ta sake zuwa ta yi zina a karo na uku, fa tabayyana zinaha, zinarta ta bayyana, to fal yabi'ha, kawai ya je ya sayar da ita, walau bi hablin min sha'arin, ko da ya ba da ta ne a bashi igiya ta gashi. Ma'ana wannan littaqlil, don nuna rashin kimarta, wato kamar a ce ya je ya ba da ta ko da ma igiya za a bashi ta gashi ya karɓo, ya yi mishi alkhairi sama da ya je ya ainihin ci gaba da zaman wannan kuyangar. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi. Wa hadha lafzu Muslimin, wannan hadisi lafazi ne wanda al-Imam Muslim ya rawaito. A cikin wannan hadisi kaga ya nuna cewa akwai bambanci tsakanin haddi wanda yake na ɗaya da wanda take kuyanga. Kuyanga mai ita yana tsayar mata da haddi, yana daga cikin abubuwan da aka bashi dama a kai. Amma asalin haddi wanda ba na kuyanga ba, shugaba ke tsayar da shi. Abu na biyu, yana nuna munin zina ta yadda ko kuyanga ta yi so ɗaya, ta yi so biyu, to ya kamata a je a canza ta a kasuwa, ko da a baka igiya ne maimakon ta. Wanda wannan yana nuna cewa Zina abu ce wadda take mai muni, tana zubar da kimar mutum da kuma 'yancin shi. Sannan kuma wannan ya nuna cewa an tsayar wa mutum da haddi, to kuma ba a koma aibata shi, saboda haddin da aka tsayar mai ya goge mai wannan laifi. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce al-hududu kaffarat, haddi yana karkare wa mutum laihin abin nan da ya aikata da yasa aka tsayar mata da haddi. To idan mutum ya zo sai da kuyangar, misali ya kata kasuwa zai sai da ta yi so ɗaya, so biyu, so uku, zai yi bayani ko haka zai dunkule ta dunkule ya sayar? Tunda wannan aibi ne, ya kamata kai bayanin shi. Yawwa, in mutum ya ji shi a haka zai iyawa, to shi ya ɗaukan makan shi. An Ali radiyallahu anhu, an karɓo daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, cewa Ali bin Abi Talib yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa aqimul hududa, ku tsayar da haddi, ku tsayar da haddi, ala ma malakat aymanukum, akan ababen da hannunku na dama suka mallaka, wato akan kuyangunku, akan bayinku. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi a matsayin hadisi marfu'i bai inganta ba, cewa Annabi ne ga wannan alaihi salatu wassalam. Sai dai abin da ya inganta hadisi ne mauqufi. Shi yasa ya ce wa huwa fi Muslimin mawqufun. Hadisin ya zo a cikin Sahihu Muslim a matsayin cewa wannan magana ta aqimu al-hududa ala ma malakat aymanukum magana ce ta Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wa an Imran ibn Husayn, an karɓo daga Imranu dan Husayn radiyallahu anhu, anna imra'atan min Juhaina, an samu wata mata daga cikin mutanen Juhaina, atat nabiyallahi sallallahu alaihi wa sallam, ta zo wajen annabin Allah alaihi salatu wassalam, wa hiya hubla min zina, tana da ciki wanda ta samu ta hanyar banna da zina. Faqalat, wannan matar ta ce, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, ta ce asabtu haddan, ta ce haddi na samu haddi, wato haddi ya hauni, na aikata laihin da na cancanci a tsayar min da haddi a kan shi. Fa'aqimhu alayya, da aka ga tsayar min da haddin nan. Fada'a nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallama waliyaha, sai annabin Allah alaihi salatu wassalam sai ya kiranyo waliyin wannan matar. Faƙala, ya ce ahsin ilaiha, ka kyautata mata, kada ya je ya muzanta mata, ya rinka kuntata mata, tunda ta nuna alamun ta tuba, ta yi nadama, har ita da kanta tana so a tsayar mata da haddi, to ahsin ilaiha, ka kyautata mata. Fa idza wada'at, idan ta aihu, fa'tini biha, ka zo min da ita. Fa fa'ala, sai ko aka wayi gari da ta aihu ta yaye yaron, shikenan sai ta zo da shi. A waɗansu riwayoyin ta zo bayan ta aihu, aka ce ta je ta yaye shi, sai in ta gama shayarwa. Daga baya ta gama yayewa sai ta zo. Fa amara biha, sai Annabi ya ba da umarni game da ita, fa shukkat alaiha thiyabuha, sai aka tsaurara tuhonta a kanta. Me ma'ana ta tsaurara tuhonta a kanta? Wato aka ɗaɗɗaure jikinta ta yadda tsirecinta ba zai bayyana ba, aka ɗaure su, ta ɗaure suturar ta da kyau, ta yadda kar a zo ana jiwarta, zahin jiwa ya sa wani ɓangare na jikinta ya bayyana wanda bai halatta a gani ba. Sun ma'amara biha, bayan wannan sai Annabi ba da umarni game da ita alaihi salatu wassalam, farujimat, sai aka shihita. Sun salla alaiha, sannan kuma sai Annabi ya mata sallah alaihi salatu wassalam. To lokacin da ya zo, lokacin da ya mata sallah, fa qala Umaru, sai Umar bin al-Khattab ya ce tusalli alaiha ya nabi Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya annabin Allah, yanzu za ka yi ma wannan mata sallah wa qad zanat, alhali ta yi zina. Fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce laqad tabat taubatan, ita wannan matar ta tuba, law qussimat baina 70 min ahli al-Madina, da za a raba ma mutum 70, ko yadda ya zuwa waɗansu riwayoyi, da za a raba ma gidaje 70 tuban ita wannan matan daga cikin mutanen Madina, lawasi'atuhum, da tuban ya wadatar da su, ya ishe su. Sai ya ce ma Umar, wa hal wajadta afdala, kai yanzu Umar ka samu abin da yayi falala min an jadat bi nafsiha lillah, sama da yadda ta zo ta miƙa ranta ita da kanta ga Allah madaukakin sarki? Wato wannan sai nuna cewa ta yi nadama, ta tuba, tubanta kuma na gaske ne, babu tantama a kan shi. Shi ya zo ta ba da kanta Ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa ma ya ce jadat, kalmar jadat daga aljudu ne. Aljudu shine ka cire abu ka bayar a matsayin kyauta, wanda ake siffanta mutum da shi, a ce wane yana da kyauta, sai a ce wane yana da aljudu. An fahimci wannan? To kaga wannan hadisi daga abin da yake karantarwa, idan mutum ya tabbatar ma kanshi cewa yayi zina, to ana karɓan shaidun shi bayan an bincika cewa kwakwalwar shi lahiya lau take da sauran sharuɗan da ake dubawa. Sannan abu na biyu, wannan yana nuna cewa ba wai sharaɗin a cewa na mutumin kirki ba ne a ce bai kuskure a rayuwa, ba shi ba ne sharaɗin. Abinda wajibin duk musulmi, kai ƙoƙarin kiyaye kanka daga zunubai manya-manya da ƙanana. Amma ɗan adam ba ma'asumi ba ne, yana iya mutumin kirki ne mai imani, shaiɗan ya rinjaye shi ya aikata abin da baya da kyau. To in mutum ya aikata abin da baya da kyau, abin da wajibin shi kuma sai ya gaggauta tuba. Ƙofar tuban nan tana daga cikin rahamar Allah. Mutanen kirki idan shaidan ya sa suka yi tuntuɓe ko suka yi kuskure, sai su yi gaugawa, sai su tuba, su gyara, su koma ga Allah. To da haka in mutum ya tuba daga zunubin da yake aikatawa, to kun baka da yancin ka ci gaba da aibata shi da shi. Wanda wannan ya daga cikin jahilcin da mun sha bayani akan shi, wanda ake samu cikin al'umma. Mutum ya yi laifi ya tuba, Allah ya karɓi tuban shi, kai ka ce kai ba za ka karɓi tuban shi ba. Wani lokaci har 'ya'ya da jigogi a ce ku da kakanku da kaza ma yake yi. To wannan jahilci ne. An fahimci wannan? Kamar yadda muka gani, ina ganin ko a darasin da ya gabata, cewa babbar matsalar ba shi ba ne kai kuskure, kin tuba bayan kuskuren shine matsalar. Wato yin kuskuren matsala ne, amma ba shi ba ne matsala mafi girman. Matsalar mafi girman, ka yi kuskuren kuma ka ƙi gyarawa. To wannan shine matsala mafi mafi girma. Sannan kuma wannan hadisi malamai sun tattauna wata matsala ƙarƙashin shi. Shin idan mutum ya riga ya kawo kan gaban hukunci, ana iya yahe mai tsayar da haddi ko ba iya yahe mai? Idan muka ce ba a yahe mai, kenan kaga ko ya tuba, in dai matsalar ta riga ta zo gaban doka, dole sai an tsayar da haddin. Ko a'a, ya danganci kalan laihin ne? Wannan matsala ce wadda malamai sukan tattauna. Sukan ce in muka duba da ita wannan matar da Ma'iz, isar shi da ta gabata, duka a cikin zaga Annabi alaihi salatu wasalam cikin maganganun da yake kamar akwai ba da dama ga shi wanda ya laihin na in ya janye maganar shi ma sai a ƙyale shi. An fahimci wannan? To amma da Ma'iz da ita wannan mata, kaga su sun nace ne cewa sai an tsayar musu da haddin. Da haka sai zaman to dole an tsayar musu da wannan haddin da suka aikata. Sannan kuma wannan ya nuna cewa ya ga za a tsayar da haddi, za a kimtsa wannan matar ta yadda kar a zo kuma ana tsayar da haddi wani sassan jikin ta bayyana wanda bai halatta ba mutane su gani a gare ta. To bayan wannan sai malam ya kawo hadithin Jabir ibn Abdullah. Yace an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu annahu qala, Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu ma yake cewa rajama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama rajulan min Aslama. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ma wani rajumu daga cikin kabilar Banu Aslam, wanda shi dai ne Ma'iz ibn Malik ɗin nan. Wa rajulan min al-yahudi, kuma ya taɓa jehe wani mutum daga cikin Yahudawa. Asalin abin da ya faru, wani bai Yahude ne ya zina da wata mata. Sai Yahuda suka zo zuwa Annabi alaihi salatu wassalam, aka kawo matsalar gaban shi. Sai ya ce musu, ku a cikin Attaura idan mutum ya yi irin wannan aikin me ake mai? Suka ce a su kawai abin da ake yi a Attaura, za a ɗora mutum ne kan jaki, a samu bakin gawayi a ɗan shashafa mai, a zagaya da shi cikin kasuwa, a san yayi abin kumya, kawai shi ke na wuce wurin. Annabi ya ce a ba haka ba ne alaihi salatu wassalam. A Attaura akwai rajumu, in dai mutum yayi aure ya je ya zina, daga baya za a yi mai rajumu. Sai aka ce kul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqina, ku je ku ɗauko Attaura a karanta inda gaske kuke. Shine da aka zo aka buɗe Attaura za a karantawa, sai wani bai Yahuda ya danna ayar. Aka ce a ɗage hannunka, ana ɗage hannun sai ga ayar rajumu. Da aka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙara tabbatar da cewa rajumu za a yi ma wannan mutumin. Shine sai aka je aka je shi. To da wannan ma sai malamai suke cewa ba sharaɗi ba ne na tsayar da haddi kan mutum Ya zamanto dole sai musulmi ne. Mutum da yana zaune a ƙasar musulmai, ana aiki da shari'ar musulunci, sai ya je ya zina, to za a tsayar mai da haddi, saboda ga wani bai yahude ya zo ya aikata zina, Annabi alaihi salatu wassalam ya tsayar mai da wannan haddi din. Haka wa mar'atan, haka wata mata, ita ce wannan matar wadda muka karanta hadisin ta yanzu, wadda ita ma ta abka ma alfashar zina, ita ma Annabi alaihi salatu wassalam ya sa aka tsayar mata da haddi. Yace rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa qissatu rajm al-yahudiyyin, qissar jehe waɗannan Yahudawan guda biyu, namiji da macen, asulin ta yana fi sahihaini, a cikin Bukhari da Muslim, min hadisi Umara, ta hanyar hadisi Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Aiwa, min hadisi Ibn Umar, ta hanyar hadisi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Wa an Sa'id bin Sa'ad ibn Ubada, an karɓo daga Sa'idu dan Sa'ad ibn Ubada radiyallahu anhuma, annahu qala, yake cewa kana baina abiyatina ruwaijilun. Yace a tsakanin gidajenmu akwai wani dan namiji. Ruwaijil tasghiri ne na arrajul, wato Laraba da wani salo a magana wanda suke ce ma tasghir. In kana so ka karamtar da abu, rajul sai ka ce ruwaijil. An fahimta? To abubuwan da ke sa a karantar da mutum manohin daban-daban ne. Daga ciki wani lokaci tausayi na sa ka karantar da mutum, wani lokaci ihtiqar, raina mutum, ka ce ɓuwailibu ilmin, wani ɗan mitsitsin ɗalibi haka, ka wannan tasghiri ne. Amma misali yaro ƙarami, ha Ja'faru, sai ka ce Ju'aifir, a babin tausayi ko a babin wasa, a babin mulatafa da yaro. To wani lokaci kuma ana yin shi saboda wasu manuwoyi da ba wannan ba dai. To shi wannan mutumin saboda raunin shi ne yasa aka ce mai ruwaijin. Wani namiji ne haka ka gan shi mai rauni, da'ifun, mai rauni. To ana tsammanin wani ai mai rauni ne, da haka sai ya zama to ana dan sakan mai jiki, yana dan shiga gidaje da sauransu. To ana nan fa khabatha bi amatin min ima'ihim, sai aikata banna. Tare ta ɓangaren banna sai bai yi rauni ba. Eh, da haka sai aikata banna da wata kuyanga daga cikin kuyangun da ke cikin gidan. Kaga wannan ya nuna maka cewa in dai aka ce maka mutum namiji ne, to iyyakum wadkhula ala nisa, ka shedin kada shiga gurin mata kawai. Ko da matashi ne ka ce a wannan ai dan shekara 18 ne, wannan ai ba dai baligi ba ne, to ka shawa mai lahiya, ya rinka nesa da nesa da iyallanka. In ba haka ba ka hanyar ankara wata rana ya banna. Kaga wannan shi mai rauni ma, ruwaijul ma aka ce, kuma aka ƙara da da'ifun, amma duk da haka sai da ya bannar. Fa zakara dhalika Sa'd li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Sa'ad ya gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam game da wannan mutuma. Fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idribuhu haddahu, ku je ku zane shi, ku tsayar mai da haddi. Fa qalu, suka ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, innahu adhafu min zalika, raunin shi yayi a tsayar mai da haddi, ya tsayar mai da haddin zai iya mutuwa, mai rauni ne, bai kai labari. Fa qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce khudhu iskalan, ku ɗauki reshen dabino, fihi mi'atu shimrahin, wanda yake da tsumagiya guda 100. In ka ɗauko reshen dabino, ai akwai waɗannan 'yan abun nan, 'yan tsumagan da zaka gani wanda gare su ɗan dabino yake laƙewa. To a samo reshen da yake da waɗannan guda 100, an gane, sun madribuhu bihi darbatan wahida, sai a shauɗa mai shi shauɗawa guda. Kaga sai zaman to an yi mai 100 tare kenan. Fa fa'alu, sai aka je aka yi mishi haka. Rawahu Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Nasa'i da Imam An-Nasa'i, wa Ibn Majah da Ibn Majah. Ibn Hajar ya ce isnaduhu hasanun, wannan hadisi isnadin shi kyaukyawa ne. Na'am, kamar yadda Ibn Hajar ya ga hadisi ne ingantacce, hadisi ne sahihi. Sai ya ce lakin ikhtulifa fi waslihi wa irsalihi, duk da malamai sun yi saɓani kan riwayar, wadansu rawaito shi mursal, wadansu rawaito shi mausul, amma duk da haka wannan sabanin bai cutar da ingancin hadisin, hadisi ne wanda yake sahihi. To gini kan wannan sai malamai suka tattauna wata mas'ala, suka ce shari'ar musulunci ko da yaushe tana hada tsakanin maslahar ɗan adam da maslahar shari'a. Kaga shi ne ya riga ya ɓanna, ya ga ce a ƙyale shi, to ta yi ya fahimci cewa ire-irenmu In za a ƙyale mu, to ka kai zaman an buɗa mai kowa. Ko in shi ma bai maimaita ba, wani mai raunin zai ce a to in dai mas'alar banda masu rauni, to shi yasa shi shari'a bata ƙyale shi ba. To kuma ya kalli ɓangaren cewa ya kai mai bulala 100 ta yiwuwa ba zai kai labari ba. To sai aka ce a nemi tsumagiya guda 100 a haɗe su a shauɗa mai, sai ya zamanto an yi mai bulala 100 an ja mai kunne. Sannan kuma ta ɗaya ɓangaren an lura da cewa yana da rauni. Duk shari'ar musulunci gaba ɗayanta tana kewaya ne kan almasalih wal mafasid, abinda zai kawo gyara, maslaha a duniyance ko kuma a lahirance. Da haka duk abin da kaga musulunci ya haramta, to ko dai ɓarna ce zalla ko ɓarna shi ta yawa. Duk abin da kaga musulunci ya halatta, ko dai alheri ne zalla ko alherin shi ya yawa. An fahimci wannan? To sannan kuma bayan wannan sai malai ya kawo hadisi na Abdullahi bin Abbas, yake cewa an ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi bin Abbas, annan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam qala, annabi alaihi salatu wassalam ya ce, man wajadtumuhu, duk mutumin da kuka same shi, ya'malu amala qaumi lutin, yana aikata aikin mutanen annabi Lut, wato yan luwaɗi kenan, faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, da fa'ilin da maf'ulun bihi, to duk a kashe su. An fahimta? Alfa'il shine wanda yake mai aikin, al-maf'ul bihi wanda aka yi aikin da shi kenan. To kaga ne ya babin nahu ne, ai nahun ta kare. Eh, an kashe fa'ili, an kashe maf'ulun bihi, babu ko ɗaya kenan, nahu ta kare. Wa man wajadtumuhu, wanda duk kuka same shi, waqa ala bahimatin, ya abka madabba, faqtuluhu, to ku kashe shi, waqtulul bahima, ita ma dabbar a kashe ta. Rawahu Ahmad, ya rawaito wannan hadisi, wal arba'atu, da malaman nan guda huɗu, wa rijaluhu muwaththaqun, mazajen wannan hadisi din mutane ne wanda ana amintar da su, illa anna fihi ikhtilafan, sai dai wannan hadisi akwai saɓani a cikin shi. Abinda wannan hadisin yake kumshe da shi, na daidai yana nuna haramcin liwaɗi. Liwaɗi asali abu ne wanda ba wai addini ba, hankali lahiyayye ma bai karɓan shi. Namiji ya nemi namiji, ni namiji zai nema gurin namiji, ko sihaq maɗigo, mace ta nemi mace. To wannan hadisin, kasantuwar malamai sun yi tattauna game da ingancin shi, su inganta shi, su raunana shi, tare da cewa magana sahihiya hadisi ne ingantacce. Malamai sun tattauna abin da ya shahi wanda aka kama da wannan ɓanna ta liwaɗi, me hukuncin shi? Ijma'in sahabbai, wanda duk wanda ya saba ma sahabbai bayan zuwan sahabbai, to ijma'in sahabbai hujja ne akan mutuma. Dukkan sahabbai sun yi ittifaki cewa wanda duk aka kama yana liwaɗi hukuncin kisa ne akan shi. Sai dai inda suka yi saɓani ta wane salo za a kashe shi, shi ne saɓanin. Waɗansu ce za a sa takobi ne a kashe shi, waɗansu ce a za a jehe shi ne da duwatsu har sai ya mutu, waɗansu kan ce a nemi gini mafi tsawo a gari a kai shi a jeho shi daga can, waɗansu kuma su ce ma ƙona shi ake da wuta. Wanda wannan magana tana da rauni sosai, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya haramta a yi mutum azaba da wuta. Waɗansu ma suka ce a za a roshe gidan shi ne akan shi kawai, da shi da gidan duk a rushe su tare sai ya mutu. To kaga ko ma dai ta aka ce za a kashe shi da hukuncin shi ne hukuncin kisa ne. Wannan duk sahabbai sun yi ijma'i akan wannan. Sannan kuma daga cikin wanda suka nakalto wannan ijma'i akwai Ibnu Qudama, akwai Shaykh islam Ibnu Taymiyata, akwai irin su Ibnu Qayyim, cewa duk malaman musulun, duk sahabban Annabi alaihi salatu wassalam kansu ya haɗu cewa mai luwaɗi hukuncin shi kisa, ya yi aure ko bai taɓa aure ba, babu bambanci. Ba za mu kamanta shi da babin zina ba a nan. An fahimta? Ya yi aure bai yi aure ba, hukuncin shi kisa. Saboda me? Ƙwaya ce, guba ce, virus ce wadda bai kamata a ci gaba da samun da cikin al'umma ba. An fahimci wannan? Cewa za ku ga har yanzu ma akwai ƙasashen da ba ma na musulmai ba ne sun ƙi karɓan Waɗannan ƙa'idodi na luwaɗi, duk da ana ta tallata su a duniya, ƙasashe daban-daban, ana so a fitini mutane, saboda ka san daga cikin ɗagutun bature, daga cikin gulkin bature akwai alhurriya, yanci wanda bai da iyaka, kowa a bar shi yadda yayi yadda yake so, ba wani addini da zai ɗaure mutum ko wani hankali ingantacce, a bar mutum kawai yayi abin da yake so. To wanda wannan yana gadar da ɓanna mai ɗimbin yawa, yaɗa cututtuka da sauransu da illoli wanda suke masu yawa. A waɗansu kwatanni da suka wuce a baya, ya kai ma shekara 2 kai za a ce, mun taɓa huɗu ba a kai da bayanin illolin da ke cikin luwaɗi da kuma hanyoyin da su masu yaɗa wannan ɓanna suke ɗauka domin yaɗa ta a cikin al'umma. To sannan abu na biyu, wannan hadisin ya nuna cewa idan mutum ya je ya afka ma dabba, to shi ma hukuncin kisa ne akan shi, za a kashe shi, ita ma dabbar za a kashe ta. An fahimci wannan? To ya an kashe dabbar, me hukuncin cinta? Ha? Bai yi ba? Ta zama kazanta ko? Ya an kashe ta ba a cinta. Ba za ku tuno da ka'idar da muka karanta a baya cewa duk abin da shari'a ta ce a kashe, ba wai a yanka a ci ba, duk abin da aka ce a kashe shi, to asali ba a cin shi. Wanda ta ce ka'ida. To na an ce a kashe ta saboda wannan illa din, da haka ba za a ci ta ba. Wannan ta ce magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai. To bayan wannan, malam sai ya ce wannan hadisi din, malam sai ya ce rawahu Ahmad ya rawaito shi wal arba'a, da malaman nan guda huɗu. Al arba'a su ne Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Sai ya ce wa rijaluhu muwaththaquna illa anna fihi ikhtilafan. Kalmar muwaththaqun mun taɓa bayani akan ta a taƙaice. Asalin wanda aka hi sani da aiki da wannan kalma shine Al-Haythami, Abul Hasan Al-Haythami, mai littafin Majma'u Zawa'id. Littafin Majma'u Zawa'id asuli wani aiki ne Al-Haythami yayi, wanda ya rasu hijira na shekara 807. Aikin da ya shi ne bayan hadisan da ke cikin kutubu sitta. Ya ga kutubu sitta su ne asalin littafan hadisin nan guda shidda: Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah, guda shida ɗin kenan. To bayan su sai dibi ina zawa'id, ƙarin hadisai da riwayoyi wanda babu su a cikin kutubu sitta, sai ya tsamo su, sai ya ƙara su, sai ya haɗa su a littafi guda. Shi yasa ake ce mai Majma'u Zawa'id. Littafan da ya ƙara akwai zawa'id na At-Tabarani cikin littattafan shi guda uku: Al-Mu'jam Al-Kabir da Al-Awsat da As-Saghir. Sannan da zawa'id na al-Imam Ahmad da ke cikin Musnad din shi ala kutubi sitta, zawa'id din Imam Ahmad cikin Al-Musnad, da zawa'id din da akwai cikin Musnad al-Bazzar, da zawa'id din da akwai cikin Musnad Abu Ya'la. To waɗannan sai ya tattara, sai ya yi su littafi guda, sai ya cire isnadan. To duk in ya kawo hadisi yakan tsaya ya bayanin hukuncin shi, ya ce wannan hadisi sahihi ne ko wannan hadisi hasan ne, ko kuma ya yi magana kan rijal ɗin hadisin ko kuma kan isnadin shi. Kun san daman malamai magabata da suka huce, mutaqaddimun, irin su Imamu Ahmad, irin su Imamu Bukhari, al-Imamu Muslim, An-Nasa'i da makamantansu, su galibi hadisi hukunci suke mai kai tsaye, su ce hadisi ya inganta ko kuma mai rauni ne. To amma malamai mutaakhirun da suka zo daga baya, sai ga wani lokaci isnadi kawai suke ma hukunci, sai su ce isnaduhu hasan ko isnaduhu sahih. Wanda in ka ce isnaduhu sahih ko isnaduhu hasan ya sha bamban daga ce hadisi sahihi ko hadisi hasan. Mun samu bayani dai akan wannan yi. To har ta kai inda malamai da suka zo daga baya suka fara magana kan rijal kawai, sai a ce rijaluhu rijalus sahih, ko a ce rijaluhu rijalus sahihaini, ko a ce rijaluhu thiqatun, ko a ce rijaluhu muwaththaqun. To idan aka ce rijaluhu thiqat, mazajen amintattu ne, kaga nan babu shakku kan hukuncin su cewa suna da addini, adilai ne, sannan kuma mazajen suna da harda.
To amma in ya ce rijaluhu muwaththaquna, a Sheikhul Albani rahimahullah ya ce a tajribar da gare shi, a gogewar da gare shi, da yadda ya bibiyi Majma'uz Zawa'id, ya ce ya gane cewa galibi idan Alhaithumi ya ce muwaththaqun, to za ka samun cikin rijal ɗin akwai mazajen da ba wanda ya wasaƙa su sai irin su Ibn Hibban. Ibn Hibban kuma manhajin shi sananne ne cewa yana da sassauci game da hukunta mazajen hadisi cewa amintattu ne, yana da sassauci a wannan, duk da cewa kuma a babin jarhi yana da shidda, kamar yadda Abdurrahman al-Muallimi rahimahullah yake cewa Ibn Hibban sakacin shi ko sassaucin shi game da rijal a babin tawthiqi ne, amma a babin jarhi kuma yana daga cikin masu tashaddudi. To da haka ya ce rijaluhu muwaththaqun, wato mazajen masu aminci ne, amma akwai wanda akwai magana a kansu. To asali shi aka sani da wannan. To kaga nan Ibn Hajar ya aiki da wannan kalma, saboda me? Ibn Hajar asali ɗalibi ne na Alhaithumi, dan shi Alhaithumi ya rayu da manya-manyan ma'ardatan hadisi da masana hadisi guda biyu, ɗaya malamin shi, ɗaya ɗalibin shi. Malamin shi shine Abdurrahim al-Iraqi, malamin shi ne. Amma kaga Ibn Hajar ɗalibin shi Alhaithumi ne. Da haka asalin wannan istilahin daga malamin shi ya ɗauko shi, asalin wannan istilahi din daga malamin shi ya ɗauko shi. Wannan dai fa'ida ce ta babin ilimin hadisi ko kuma abin da ya sha ilimin mustalah hadith. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar cewa Annabi alaihi salatu wassalam daraba, ya bigi waɗanda suka yi zina, wanda ake tsayar ma da haddi na zina ta ɓangaren zanewa, su da wanda ba su yi aure ba. Wa gharraba, sannan kuma ya kore su. Albikru bil bikri mi'atu jalda wa taghribu am, kamar yadda huce gare ba baya. To daraba ɗin nan shine jalada mi'atan, ya zane mazinata da ba su yi aure ba bulala 100, wa gharraba, kuma ya kore su shekara ɗaya daga gari. Wa anna Ababakrin, shi ma Abubakar radiyallahu anhu, daraba, ya zane masu yin zina, wa gharraba, kuma ya kore su shekara ɗaya. Kaga wannan ke nuna cewa koran nan ta shekara ɗaya ba a shahe dokar ta ba. Inda an shahe dokar da a zamanin Abubakar ba zai yi aiki da ita ba. An fahimci wannan? Rawahu Tirmidhi, ya rawaito wannan hadisi, wa rijaluhu thiqatun, mazajen ha? Wa anna Umar daraba. To ina zuwa nan, mai tahqiqi ya ce rawahu Tirmidhi wa zada wa anna Umar daraba wa gharraba wa sanaduhu sahihun. A zo a ƙarin riwayar Tirmidhi akwai wa anna Umara radiyallahu anhu daraba wa gharraba. Haka ne? Ku a nuskar ku cikin littafin ya kawo shi, a cikin nusakh ɗina guda biyu duka bai kashi a littafin ba. Wannan ya nuna cewa asalin Bulugul Maram ɗin Ibn Hajar bai kawo wannan ƙarin ba. Shi yasa nan Samir, wannan nuskar da ke gabana nan PDF, nuska ce ta Samir Az-Zuhairi. Malam Samir a iyakacin bugun da na gani na Bulugul Maram wanda ya samu tahqiqi, ba wanda ya Bulugul Maram tahqiqi irin nashi. Shi yasa galibin nusakh ɗin da ke a hannunku na 'yan kasuwa ne, nusakh ne tijariya. A nuskar shi cewa ya rawahu Tirmidhi wa rijaluhu thiqatun illa annahu ikhtulifa fi raf'ihi wa waqfihi, sai yasa lamba ƙasa ya ce rawahu Tirmidhi, sai ga lambar hadisin, ya ce wa zada wa anna Umara daraba wa gharraba, ya ce wa sanaduhu sahihun. A wajen kaka yake? Yawa, tijariya ce mala.
Bayan mubasharatan bayan riwayar ta ya kawo rawahu Tirmidhi ai.
A to ai ba kan rawahu Tirmidhi muke tattauna ba, ƙarin cewa wa anna Umara daraba wa gharraba. Shi Ibn Hajar inda ya ɗauko hadisin asuli Anna nabiyya daraba alaihi salatu wassalam wa gharraba, wa anna Ababakar daraba wa gharraba, wa anna Umara daraba wa gharraba. A Tirmidhi haka hadisin yake. Shi Ibn Hajar da ya kawo shi, annan nabiyya daraba wa gharraba wa anna Ababakar daraba wa gharraba, sai ya ce rawahu Tirmidhi, bai karasa shi ba. To a ka'ida ta ilimi da kuma ta haƙiƙin littattafai, in mutum ya ɗauko hadisi ko da bai cike shi ba, in bai cike shi ba, baka da 'yancin ka cike mai shi. In ka ga cewa abinda bai kaɗin nan ya kamata a kawo, sai dai ka sauka a hashiya, sai ka nuna cewa ga wani cikon hadisin wanda wani bai ka ba ya kamata ya kawo shi. Saboda in ka ɗauke shi ka maida shi sama, to ka yi mai ƙari kenan. Ba da bambanci ka yi ma mutum ƙarya, a lahira zai tsayar da kai a kanta. An fahimta? Shi yasa tahqiqin littattafai, mutum ya rubuta littafi ya mutu, bayan ya rasu ka ɗauko littafin ka buga, dole mai yin wannan sai ya zamanto yana da amana. Ba ka cire mai ko harafi ɗaya, ba ka ƙara mishi ko harafi ɗaya, ko gyara ka gani, in ka yi gyaran ma sai ka nuna cewa to nan dai akwai kuskure, amma ni na gyara shi, wane kuma asali ga yadda ya yi shi. An fahimci wannan? Wannan in ba ka da wannan amana ta ilimi, bai halatta ba ka yi ta haƙiƙi, kamar yadda ko karantarwa bai halatta ka yi karantarwa. Inda za ka ɗauko maganar mutum ka juye ta, ba ka bayar da ita yadda yake, ko bai hude ne. Wannan ƙa'ida ce a ilimi, yadda mutum ya yi maganar shi ka ɗauko ta yadda take, ko da kai ko Iblis shaiɗan, in ka ɗauko maganar za ka ce ga yadda ya gayi ta, bayan haka abin da ke gare ka sai ka gai. An fahimta? Shi yasa daga cikin abin da ke kada mutum a ilimi, in ka zo ka kace ka karanta wata magana, sai ka ce aje a duba littafi kaza, to ya ga cewa kana juye wa mutumin maganganun shi, to malamai ba su yarda da kai a ilimi, saboda ba ka da amana. Haka yana daga cikin ladabin ilimi, in ka ɗauko ilimin wani kar ka maida shi ya zama naka. Kamar yanzu sun zaga misali, mutum ya zo ya zauna ya yi bayani, ya yi bayani, ya koro waɗansu fa'idodi da wani ilimi, sai kai tsammanin daga aljihun shi suke. A'a, wani littafi ne ya karanto ya zo yana maimaita abinda mai littafin ya faɗa, amma kuma ya ƙi gayin wanda ya gai maganar. To a zamanin magabata, malamai mutaqaddimun sukan ɗauko maganganun juna, ba su tsananta kan wannan. Amma yanzu a wannan zamanin namu, har kotu sai ka maka mutum in ya maka satar ilimi. Kamar mutum ya zo ya rubuta littafin shi, ka kwashe maganganun shi ko ka cire sunan shi ka sa naka, a to da ya kai gaban alkali dole za ka sha wuya. Shi za ku galibi in suka zo buga littafin a farko sai ka sun ce, kun gan shi, ku duba nan, jami'ul huquqi mahfuza, duk abin da ya shayi haƙƙi na wannan littafin kiyaye ne, ba kowa izini kan shi ba. Da haka ba za ka je ka sake buga shi ka saida ba, ko ka cire wani abu ka amfana da shi, sai in mai littafin ya baka izini. Wanda ta ce ka'ida ta ainihin ilimi wadda ilimi yake bayarwa. Shi za ga misali a jami'o'i har madda akwai mai zaman kanta wadda ake koya maka yadda za ka yi tahqiqin littafi da kuma yadda kake rubuta bincike in ka tashi rubutawa, saboda sai an koya maka, ba da ka bane ake. To amma mutane suna irin wuraren da ba a kula da ilimi da sauran, to sai ga ana ta kwamacala. Wata shekara akan wata matsala a nan garin, wani yake wani bayani, sai ya karanta wata magana, sai ce tana a Bulugul Maram. Abun ya ban mamaki. Daga Bulugul Maram ɗin nan na karanta shi, na karantar da shi, ba ga mutum ɗaya ba, ga mutum biyu ba, ga maganar nan ban taɓa haɗuwa da ita ba. Ya ce kuma tana cikin Bulugul Maram. To shi kenan, sai na ringa ɗauko bugun da gare ni na Bulugul Maram. Duk ranar nake tsammanin in same ta, sai na je ina bincikowa. Sai da na zo a cikin nuska ta Hamid Fiqi rahimahullahu ta'ala, ashe hashiyar shi, kun san a littafi ku bambanta, in mutum ya zo yana ta haƙiƙi, kun ga wannan jan layin da wannan bakin layin da ake sa ƙasa, sai ga ana rubutu nan. To in ba mutum ya rubuta littafin, kamar wani ne ya rubuta, kamar yanzu wannan ba da naka nuskar, kamar yanzu wannan asulin wanda ya buga wannan nuska ce Taha Abdurrauf Sa'ad. To nan sama kawai shi ne Bulugul Maram, nan ƙasa Shi wanda ya aikin buga littafin da tahqiqin shi, maganganun shi ne nan ƙasa. To shi wannan da ya zo da ya karanta wannan maganganu na ƙasa, bai san ilimi ba, sai ya ce Ibn Hajar ya ce. An fahimci wannan? To kaga in a gaban malamai ne wanda suka san me ilimi, yanzu waɗannan rubuce-rubuce da kake gani na ƙasa, da wannan nuskar, da wannan da ke a hannuna, da ta Ukasha ta Mahirul Fahal ce, da ta wannan, ba su zamantowa ɗaya. To yanzu na zo na karanta wannan na ƙasa, na ce Ibn Hajar ya ce, to kai a naka babu shi. To in Bulugul Maram ne ya kai akwai shi ana, amma can babu shi. To wannan me yake nuna ma? Mutum bai zauna gaban malamai bai koyi waɗannan ilmin mutane. Shi yasa an ga zo kana ta magana sai kai ta shilme. To kuma galibin masu irin wannan kwamacalar sai ga sun yi ɗaukar kowa sun yi sanin ilimi. Sai ga mutum yana ganin kowa jahili ne, alhali shi kuma lokacin da yake magana tsirara kake ganin shi. Lokacin da wani yake cewa muna so mu ce shi jahili ne kaza kaza, nace wallahi ba wannan bace manuhata. Nake gaya ma wani ɗalibin shi, nace shi ba wannan bace manuhata. Inda wannan ne manuhata, akwai abin da in na gaye shi har kai sai ka rena shi. Kuma zuwa yanzu ban taɓa gaye shi ba, kuma yanzu ma ba zan gayi ba, saboda ba tozartar da shi ba ne gabana. Amma dai matsala ta ilimi in ka san ta ka tattauna, baka sani ba dan Allah kai shuru, sai ka sha mutane lahiya, ka huta, ka hutar da mutane. Da me mas'ala ke kare gima tsakanin malamai? Abinda baka da ido a kai ka sa baki ciki. Ibn Hajar yana cewa man takallama fi ghairi fanni ata bil ajaib, wanda ya zo yana magana kan abin da bai da ilimi a kai, akan abin da ba fagen shi ba, zaka ga zai ka ababe baki masu ba mutane mamaki. Yanzu ni ba likita ba ne, in na zo na ce nan zan zo in yi bayani game da cututtuka, to sai an yi shirme, an yi wauta, an ji jahilci da yawa, saboda ba harka ta bace. To kowa ilimin addini da kuke gani, yadda kaga yanzu in ka je university sai ba sai nake so in ce, in ka je Audu Mumuni misali, ko ka je nan Tawa, university ɗin nan reshe reshe ne, ɓangare ɓangare. Wannan za a ce maka fac de lettres yake, wannan za a ce ma dan medicine ne, wannan za a ce abubuwa daban-daban. To addini ma haka ne. Akwai wanda yanzu duk iyakacin karatun da ya yi kan Qur'ani ne da kira'o'insa da riwayoyinsa. Akwai wanda Qur'ani da ulumul Qur'ani ya karanta, akwai wanda tafsiri ya takhassusi, akwai wanda hadisi, akwai wanda fiqh, akwai wanda usulul fiqh yayi. To kaga in misali yanzu kai dan usulul fiqh ne, sai ka ji yan balaga suna rigimar su, kai ko baka da ido a balaga misali, me ne ka sa baki a ciki? Kana sa musu baki, to wautar ka za ta bayyana a can, saboda ba fagen ka ba ne. To shi yasa wani lokaci waɗansu abubuwan in na ji su sai in ji cewa wannan bai ma cancanci ka tattauna da shi ba ne. Mutumin da an zo malamai na gaba shi yayi gudu yayi yamma, me zaka ce akan shi? Ba ta lokacin kawai kake yi. An fahimci wannan? Shi yasa a kwanan baya nake ce muku akwai abubuwan da muke jin su ba wai ba mu da abin cewa kyalewa da muke. Wallahi akwai mutanen da muna ganin ba su kai a tattauna da su a ilimi, yasa in sun yi wasu maganganun ba ma kula su. Yanzu wanda zaka zo karanta hadisi, bayan ka karanta hadisi din, ka ga hadisin, ka ga lambar shi, ka ga littafi, ya yi to ya ce ba inda annabi ya ga haka. Ka nuna mutane baka sani ba ne. To baka sani ba kuma sai a bata lokaci tare da kai. Tayyib, mu dawo kan karatu. Illa annahu ikhtulifa fi raf'ihi wa waqfihi, sai dai malamai sun yi saɓani game da cewa wannan hadisi marfu'i ne ko hadisi ne mawqufi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara mishi yadda, annahu qala, Abdullahi ibn Abbas yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-mukhannathina min ar-rijal, annabi ya la'anci 'yan daudu daga cikin maza, wal mutarajjilati minan nisa, da mata masu ƙoƙarin mayar da kansu maza. Wa qala, annabi ya ce akhrijuhum min buyutikum, ku kore su, ku hidda su daga gidajenku. Da haka bai halatta kana da gidan haya ka ba dan daudu haya. An fahimta? Kun ga nan mukhannas dan daudu ma ake magana, ko ba dan liwaɗi ba ne. Kusa akwai bambanci tsakanin dan daudu da dan liwaɗi. Za ka iya samun ɗan daudu amma bai luwaɗi. An fahimta? Za ka iya samun ɗan luwaɗin da ba ɗan daudu ba ne. To in aka samu ɗan daudu, annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ku kore su daga gidajen. Haka matan da suke ƙoƙarin mayar da kansu maza. Yanzu kaga su a Turai Akwai ƙasashen da fitinar ta yi musu fitina, wai yanzu abin da suke so su tabbatar, in an aihi yaro ya ga zana magana kan sex ɗin shi, al'aurar shi, namiji ne ko mace. Akwai wanda suke tunanin a daina sa namiji ko mace, a bari sai ya girma sai ya zaɓen makan shi namiji zai zama ko mace. Kaga abin ya zama wani bambar kwai. Ba ga akwai wanda maza ne sai ga sun je sun mai da kansu mata. Akwai wanda mata ne su ce a su maza suke so su zama, haka suke zuwa su yi, a canza mutum al'aura, a ruhe nan, a buɗe nan, a canza nan, a saita nan, sai ga kawai mutum ya canza, kawai mutum ya canza. Akwai wani bakin katon banza da na taɓa ganin ya mai da kanshi mace. Da farko da na ga bidiyon, wani ne yake reportage kanshi, kamar da farko da ya ce namiji ne, ni da kaina ban gamsu ba, sai da na ga an zo ana hira da likitocin da suka maida shi haka din, ya koma mace, an matse mai kuiɓi nan, an mai allura, ƙirji ya ɗago, ya yi taye, an yi mai tayen labba, yana sa ruhi, da ka gan shi ka ga mace, kuma wallahi bakin ƙato ne. Ta ga wannan musiba ce. To su haka suke so mutane su zama. Eh, su turawan da yawa haka suke so mutane su zama. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, kaga saboda toshe wannan hanya yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya haramta ko tuha namiji ya sa kayan mata ko mace ta sa kayan maza. Duk abin da in an gan shi an san wannan na mata ne, to in ka sa shi kai namiji Allah ya la'ance ka. Duk abin da ya aka sa shi da an gan shi an san wannan na maza ne, to in ka sa shi kai, in ta sa shi ita mace, to Allah ya la'ance ta. Amma ban shiga cikin wannan abubuwan da maza da mata duk na uhani da su. Kamar yanzu misali takalmi wannan 'yan soso, kaga maza na sawa, mata na sawa, amma akwai takalmin da tun wurin bugun su da kagan su kasan na mata ne, to in namiji ya sa Allah ya la'ance shi. Akwai takalmin da tun wurin bugun su da kagan su kasan na maza ne, to in mace ta sa su Allah ya la'ance ta. Ko da irin abin da zaka ga mata na yin mazajen su a babin soyayya, wallahi yana shiga ciki. Mijinta soja ne, kamin ya zo sai ta sa teni ɗin shi, sai ta ɗauko hullar shi ta aza saboda ta birge shi, to ta shiga cikin tsinuwar Allah. Ha? Abinda dun abinda ai na ba da ka'ida malam, ba sai ka tambayi ko guda ba yanzu. Duk abinda na maza zalla ne haramun ne mace ta sa, abinda na mata zalla ne haramun ne namiji sa. Wanda da mata da maza suna tarayya, wannan kowa zai sa. Wannan tambayoyin na duk ba su da mahalli. Na riga na ba da ka'ida, yanzu in muka ce za mu yi ta hukunta sai mu tashi nan ba mu gama ba. Shi din ne muka ce jallabiya ta namiji ce ko ta mace wadda ta sa? Ha? Wadda ta sa din ta namiji ko ta mace ta sa? Tambaye ka nake, na namiji ta sa jallabiya ta maza, eh, ta namiji ce ko ta mace ta sa? Yawwa, ta shiga cikin tsinuwar. An fahimta? Ko dan namiji yana so ya birge matar shi ya ɗaura ɗan kallabi, ka birge ta amma Allah ya tsine ma, an shiga matsala ai. Kaga ba a yin wannan. Wani lokaci zaka ga mata suna wannan, eh, mata suna wannan, wanda abu ne wanda ya kamata a tsawatar musu akai, sai mutum ka ja maka kanka tsinuwa baka sani ba. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: idfa'u al-hududa, ku tunkuɗe haddi daga mutane, ma wajadtum laha madfa'an, matuƙar dai an samu damar a tunkuɗa haddi to a tunkuɗe shi. Yace akhrajahu Ibn Majah, ya rawaito shi, wa isnaduhu da'ifun, sai dai isnadin shi mai rauni ne. Bayan wannan sai yake cewa wa akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya sake rawaito wannan hadisi din, wal Hakim, da Imam al Hakim, min hadisi Aisha, hadisin Aisha, bi lafzi, da lafazin cewa idra'ul hududa, ku tunkuɗe haddi, anil muslimin, daga musulmai, mastata'tum, matuƙar dai kun samu iko akan wannan. Yace wa huwa da'ifun aidan, shi ma wannan mai rauni ne. Wa rawahu al-Baihaqi, ya rawaito shi, ana Ali, daga Ali ibn Abi Talib, min qawlihi, a matsayin magana ta Ali ibn Abi Talib, ba hadisi daga Annabi ba alaihi salatu wassalam. Ali ya ce idra'ul hududa, ku tunkuɗe ma mutane haddi, bishubuhati, matuƙar akwai shubuha. Me ma'anar shubuha? Duk abin da akwai rikitarwa game da shi ko akwai kamanceceniya game da shi, to sai a tunkuɗe haddi ɗin. Misali, Mutum ne ya zo aka kama su su uku, aka kama su biyu suna zina. Duk mutum huɗu sun zo sun gansu, duka sun gansu ana zinar. Amma da aka zo gabatar da su, sai ɗaya yake cewa kamin a gabatar sun zo sun tattauna, kowa ya gani, eh. Sai duka uku suka ce wane ne fa? Sai ɗaya ce kai, ni wanda na gani fa ba wane ba ne. Kaga an samu me? To a bar maganar daga nan. Daman me yasa musulunci da an samu shuba sai ce a bar maganar? Bai son a zubar da mutuncin mutane in ba ta kama dole ba. An fahimci wannan? Shi yasa da za a zo a samu duk uku sun ba da shaidu, na huɗu ya ce wallahi na zo na isko su tsirara, amma dai namijin na kwance kan gado, ita kuma ta sauka. To in suka je suka gayi, wallahi duka sai musu bulala 80 80. To in ka dubi wannan, ina ga wanda kawai zai ga mutum ya wuce ce wannan mazinaci ne? Me ya hujjar ka a gurin Allah? Kawai kasahi da abun nan. Shi yasa kun ga daga cikin waɗannan hadisan, duk da ba su inganta ba, daga cikin abin da zai tabbatar maka da cewa ana kore haddi da ainihin in an samu dama, kaga Ma'iz da ya zo ya ce wa annabi yayi alfasha, me ya ce mishi? Yace wataƙila ka shahita ne, wataƙila ka sumbace ta ne. Saboda me? A dai tunkuɗe lamarin. To wannan magana ita Ali bin Abi Talib ka'ida ce wadda malaman fiqh duk sun yi ittifaki akan ta, cewa in dai akwai shubuha to za a yi watsi da haddi, ba za a tsayar da shi ba. Wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, annahu qala, cewa Ibn Umar yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ijtanibu hadhihi alqadurat, ku nisanci waɗannan ababe na ƙazamta. Wato abin da yake nufi da ƙazamta, sabon Allah, duk zunubi ƙazamta ce. Ku nisanci waɗannan ababe na ƙazamta allati na Allahu ta'ala anha, wanda Allah ya hani game da su. Sai ce faman alamma biha, duk mutumin da ya je afka ma waɗannan ababen ƙazamtattu na haramu, to falyastatir bi sitrillahi ta'ala, to ya suturce kanshi da suturcewar Allah. Wato in Allah ya ruha ma asiri kayi zunubi kowa bai gani ba, to shikenan kai ma ka ruha ma kanka asiri. Ko da ko haƙƙin wani ne ka taɓa, kai ƙoƙari ka maida shi ko kowa bai sani ba. Kar ka zo ka ce a wani ai kai, ka ce wani wallahi satan nan da aka yi ma, ka ce kai ne kai, amma ga abunka. Wannan kuskure. Ka je ka maida mai abun shi. Ballantana irin yanzu da wani lokaci akwai hanyoyi wanda za ka iya bi ka maida mutum duke shi bai ma gane ba. Eh, akwai hanyoyi da yawa da mutum yake iya ya bi. Ka'idar ma annabi cewa yake alaihi salatu wassalam, duk mutumin da kaga yayi laifi Allah ya suturta shi bai fallasa shi ba, to ko a lahira Allah bai tura mai asiri. Wannan daga cikin rahamar da Allah ya ma musulmi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la yasturu Allahu ala abdin fi dunya illa satarahu yawm al-qiyamah. Hadisi ne sahihu Muslim. Allah ba zai taɓa ruwa maka asiri a duniya a zo lahira ya fallasa ka ba, zai ma haka ba. Saboda kunyar duniya ta yi sauƙi sama da ta lahira. To nan ma ya ruwa ma asiri balle can. Abin da yake so kawai ka tuba, ba abin da Allah zai yi da maka azaba. An fahimci wannan? Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam yake cewa Allah ya ɗauki alƙawari cewa yana gafarta ma al'ummar shi sai dai masu bayyanar da laifi. Su waye masu bayyanar da laifi? Shi ne mutum ya je ya aikata aiki ba wanda ya gani, sai ka zo ka tona wa kanka asiri. Kamar yadda za ka ga waɗansu daga cikin maza suke yi, mutum ya je ya lalata 'yan mutane, sun yi alfasha, sun yi zina, ta zo wucewa ya ce wacce, ya ce tunai sun gama da ita, ya ce ka bar banza, in ka ganta kawai banza ce kawai kana iya samu, su sun hidda rabon su tuni. To kaga wannan yana daga cikin abin da ke sa Allah ya ki gafarta wa mutum. Amma in Allah ya suturce ka, to ka tuba ka roha ma kanka asiri. Shi yasa annabi alaihi salatu wasallam yana ba da labarin hisabin da Allah zai ma mai imani gobe kiyama. Sai annabi yake cewa Allah yakan sa shamaki tsakanin shi da bawan shi. In ya zo zai mai hisabi, ya ce wani a rana kaza, a lokaci kaza, wuri kaza ka aikata kaza. Ya ce haka ne. A rana kaza ma ka ce kaza, haka ne. Ka yi kaza, ka yi kaza, duka ya ce haka ne. Har ya kai inda ya tsorata yana ganin in bai anniya ba wuta kawai zaya. Sai Allah ya ce qad satartuha alayka fi dunya wa sasturuha laka fil akhirah. Na suturta ka a duniya, na ruwa ma asiri, to nan ma Zan ruwa ma asiri, je ka shiga aljanna. Sannan sai a ce wa mala'iku, to zunuban da gare shi ma a mayar da su su koma lada. To kaga an gaya mai waɗansu ko waɗansu ba gaya mai ba. To yanzu da ya ji an ce waɗannan lalakun ma a maida su zama alheri, sai ya ce Allah ya akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Shi yasa kar ka shiga tsakanin mutum da Allah. In dai mutum ya mutu musulmi, kowane irin hali ya mutu a kai, baka iya cewa dan aljanna ne ko dan wuta, ka bar shi da Allah shi. An fahimci wannan? Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce faman alamma biha, wanda duk ya aikata wannan aiki mummuna, falyastatir bi sitrillahi ta'ala, ya suturta ma kanshi suturar Allah, wal yatub ila Allah, ya gaggauta ya tuba ya koma ga Allah. Fa innahu, saboda yadda lamarin yake, man yubdi lana safhatahu, wanda duk ya bayyana mana da ɓangaren shi. Safha ana fassara da fassarori biyu, tana iya ɗaukar ɓangare, tana iya ɗaukar safha bi ma'ana alwaji, huska. Wato duk wanda ya yaye muna labulan asirin shi, huska shi ta bayyana gare mu, nuqim alaihi kitaballahi azza wa jalla, za mu tsayar mai da dokar Allah madaukakin sarki. Kenan in haddi ne za a tsayar mai da haddi. Rawahu al-Hakim, ya rawaito shi, wa huwa fil Muwatta. Wannan hadisi yana cikin littafin Muwatta na al-Imam Malik, min marasili Zaid ibn Aslam, daga cikin hadisai mursalai na Zaid dan Aslam. Wannan hadisi at-Tahawi ya rawaito cikin Mushkil al-Athar, haka kuma al-Baihaqi ya rawaito wani kwatankwacin shi da irin ma'anar shi. Hadisi ne wanda yake ingantacce tabbatacce. Lokaci ya ƙure kuma babin ya ƙare. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.